والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Al'ummar musulmi a duk inda muke a wannan ƙasa, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin littafin sama girma, aya ta 24 zuwa 25 a cikin littafinsa mafi daraja a cikin suratul Anfal, ya ce, ya kun kuka yi imani, ku karɓa kiran Allah, ku karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kira ku zuwa ga abun da zai rayar da ku. Ku sani lalle Allah yana sha makancewa tsakanin zuciyar mutum da mutum, kuma shi Allah a gare shi ne za a tara mu gaba ɗaya, da mu da shugabanninmu da 'yan social media da jami'an tsaro da 'yan siyasa da malamai da ɗalibai da tsofaffi, maza da mata, da wanda suka yi imani da wanda su yi imani da duka gaba ɗaya a gabansa za a tara ya yi mana sakamako. Ku ji tsoron wata fitina wacce idan ta faru ba za ta tsaya ta samu waɗanda suka yi zaluncin ƙirƙiro ta ba kawai. Ku ji tsoron wata fitina wacce idan aka kunna wutarta ta kama ba za ta taƙaita ba ga waɗanda suka kunno fitinar kaɗai, za ta shahi wanda ya ji da wanda bai ji bai gani ba, za ta shahi wanda ya ji ya gani da wanda bai ji bai gani ba. Ashe ya nuna ita fitina idan aka ƙirƙiro ta ba ta barin wanda ya ƙirƙiro ta, ba ta barin wanda aka ƙirƙiro mai ta. Ku sani Allah mai tsananin azaba ne, mai tsananin uquba ne. Ya Allah wanda yake caccanza zukata yake sarrafa su, Allah ka sarrafa zuciyarmu akan addininka. Ya Allah wanda yake sarrafa zukata, Allah ka sarrafa zukatanmu zuwa ga ɗa'a gare ka. Al-Imam al-Baghawi lokacin da ya zo yana fassara wannan ayoyi ya kawo fassare-fassaren magabata da yawa. Daga cikin fassare-fassaren da ya kawo, ya kawo fassarar al-Imam Dhahhak. Al-Imam Dhahhak yake cewa ma'ana Allah yana sha makance zuciyar kafiri daga da'a, ya sha makance zuciyar mumuni daga sabo. Allah yana sha makance zuciyar mutum daga hankalinsa har a waye gari ba zai iya sanin abin da yake aikatawa ba. Wannan ita ce fassarar Mujahid. Idan muka lura da wannan fassarori, ba ita kaɗai ba ce fassarar da aka wa wannan aya, inna Allah ya haulu bainal mar'i wa qalbi, ba ita kaɗai ba ce. Wa alamu anna Allah ya haulu bainal mar'i wa qalbi. Amma al-Imam Ibn Kasir yake cewa Anas ɗan Maliki, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana yawaita cewa ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala din, ya wanda yake caccanza zukata yake sarrafa su, ka sarrafa zuciyata akan addininka.
Sai muka ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yi imani da littafinka, mun yi imani duk abin da ka zo da shi, mun yi imani da kai. Kana tsoron jirkicewa mu da lalacewa mu? Annabi ya ce ƙwarai. Annabi ya ce ai zukatan bayi gaba ɗaya tana nan a tsakanin 'yan yatsu guda biyu na Allah, yana sarrafa su. Hadisin sai gashi kwatsam ya zo a cikin Sahihu al-Imam Muslim daga Abdullahi bin Amr bin al-As, yake cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ji shi yana cewa lalle zukatan banu Adama gaba ɗaya suna tsakanin 'yan yatsu biyu na 'yan yatsun Ar-Rahman, yana kamar zuciyar mutum ɗaya, haka Allah duk ya bai da zukatan mutane gaba da tsakanin 'yan yatsunsu. Yusarrifu haisu wa sha, yana jujjuya su yadda ya ga dama. Kan sai ya ce manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, Allahumma musarrifal qulubi sarrif qulubana ala ta'atika. Ya Allah wanda yake caccanza zukata, Allah ka canza zukatanmu zuwa ga yi maka da'a. Na jawo ayoyi da suke bayani akan fitina. Allah ya ce ku ji tsoron wata fitina wadda idan wutarta ta kunnu ba za ta tsaya ga waɗanda suka jawo ta ba kawai, za ta mamaye wanda ya jawo ta da wanda bai jawo ta ba. Wannan fitina ita ce fitina da muke tsoron faruwarta, kada Allah ya kawo ta. Ita ce fitina juyin mulki, ko ta wace hanya Allah kar ya kawo mana ita. Na ji jama'a sun yi shiru. Wallahi tallahi ku ce amin. Wallahi tallahi ku ce amin. Allah kar ka kawo mana juyin mulki a ƙasarmu. Wato al'ummar musulmi sun samu kansu a cikin wata irin tuƙa da walwala tsawon lokaci. Musamman a daidai wannan lokaci sun samu kansu a cikin tuƙa da walwala, domin sun yarda da malamai magada annabawa su yi kabbara Allahu Akbar su jagorance su zuwa Allah a sallar Juma'a, su jagoranci zuwa gaida Allah a sallar azahar, sallar la'asar, sallar magariba, sallar isha'i, sallar asuba, sallar jana'iza, sallar idi da sauran ibadu, amma ba su yarda su jagorance su akan sha'anin duniyarsu ba. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Ya Allah kar ka kawo mana juyin mulki a ƙasarmu. Ka ce amin har zuciyarka, ya Allah kar ka kawo mana juyin mulki a ƙasarmu. Waye sababin wannan fitina? Waye sababinta? Waye sababinta? Waye ƙirƙiro ta? Gaskiya mabayyaniya, ita gwamnatin ita ta ƙirƙiro ta. Wannan ita ce gaskiya ƙarara kamar rana. Ta wace hanya? Idan har aka yi juyin mulki ƙasar nan, to ita wannan gwamnatin 'yar shekara ɗaya da bata fara ko hitar da haƙori ba, ita ta jawo ma kanta wannan juyin mulkin. Mun yi huɗu ba a nan ba so ɗaya ba so ba, ya kai Tinubu da ainihin Shatima, kar ku bari bangon Najeriya ya tsage, ba ƙadangaru ba, hatta kadannu su kunno kai. Ba mu yi wannan huɗu ba a nan? A lokacin da aka cire tallafin man fetur, tsada ta fara haihuwa tana tashin goron zabo, Abinci ya fara gagara, muka ce a sakamakon wannan fitinar ta yunwa da tsada, maƙiyan ƙasa su ne kadannu za su kunno kai su ruguza ƙasar nan gaba ɗaya. Don haka wanda duk ya ƙirƙiro wannan matsala, to wallahi ita hukuma ita ce ta yi wannan da kanta. Kuma wannan ita ce gaskiya. Duk wanda bai faɗi wannan magana ba, wallahi tallahi munafuki ne. Ina bauta ma Allah da wannan yarda da cewa wanda bai yarda da gwamnati ita ta ƙirƙiro nan ba, munafiki ne. Wallahi na amince a haka har a gaban Allah. Ai mun faɗa ba so guda ba so biyu ba. Tsadan nan, bala'in tsadan nan da cutar da talakawan nan baya kawo alheri duk da talakawa suka tunzura. To ga irin ta a yanzu, yanzu kowa na cikin ɗarɗar. Gwamnati ta haddasa ma kanta juyin mulki in ma ya yiwu, kar Allah ya yi shi, kada Allah ya kawo shi, ta hanyar cire tallafin man fetur da yanke alaƙa da 'yar uwarmu Nijar, da yanke mata wutar lantarki, har aka wani Nijar ta ainihin fusata ta ce to ta bar ECOWAS ɗin gaba ɗaya. Kuma wallahi ni ban ga laifinta ba. Yau an waye gari, idan ka waye gari mutane da suke da iyaka da Nijar da za su taka da ƙawa su shiga gonakin da a cikin Nijar, 'yan Nijar suke da gonaki a cikin Najeriya, to sai sun yi biza. Yaushe za ka je gonaka? To yi biza, a je ofishin immigration, a je ofishin da ake biza, a yi maka biza. Za ka je yini guda ka dawo, gobe ba ka je a biza. Biza, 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 biza. Fitina. Da Nijar da Najeriya ƙasa guda ce. Gwamnati ne ita ta ƙirƙiro wannan abu, ba mu ji daɗin shi ba kwata-kwata. Kuma mun faɗa mun iya shurin masaki, amma saboda ita gwamnati ba ta fahimtar yarenmu, ta hai fahimtar yaren masu cewa a zanga-zanga. Shi ne magana kawai tsakani da Allah, wallahi tallahi. Sannan sai ga kwatsam ta zo ta rattaba hannu akan yarjejeniyar Samowa, wadda yarjejeniyar da musulmi da kiristoci suka tsani wannan yarjejeniyar saboda tuhumar abin da ke cikinta. Tuhuma wace, saboda a cikin kalmomin gaba ɗaya babu inda wannan magana auren jinsi ya fito ƙarara, babu shi, amma ana tuhumar an binne shi a ciki. Ko mun sa lauyoyi sun muna bincike, sun gano an binne wannan manuwar a ciki. Saboda mai ta rattaba hannu, ina malamai da suka yi tallata a mimbarai? Me yasa ba za su shawarce su ba kafin ta rattaba hannu? Yan ban da rena malamai, saboda ne to suwa za su tabbatar da ita wannan fitinar na zanga-zanga mai ruguje ƙasa? Su ne maƙiyan ƙasar, su ne kadannun da na ce Tinubu da Shettima, kar ku bari bangon Najeriya ya tsage, kadannu su shigo. Kadannun nan su ne suka fara kunno kansu a yanzu, maƙiyan ƙasa, ta hanyar zugugota matasa da 'yan Najeriya gaba ɗaya ba su jin yunwa, maza da mata, su hito su kashe ƙasarsu da kansu, su ma nemi ina ƙasar take ba su yi su zauna ƙasar ba, wallahi ƙarya suke. Su lalata ƙasarsu, su fantsama a wasu ƙasashe, su zama 'yan gudun hijira, su rasa masallatansu, su rasa cocinansu, su rasa shagunansu, su rasa kasuwarsu, su rasa gonakinsu, su rasa 'ya'yansu, su rasa matansu, su rasa mazansu, su rasa dukiyoyinsu, su rasa 'yancinsu na ƙasa, Su yi abinda ma ya shahi ma wato abinan indijin nasu ya yi tsaya saboda an kore sun bar ƙasar. Ta hanyar wa za a yi wannan aiki? Ta hanyar 'yan social media, waɗansu ƙwararru ne a wajen zagin duk wanda ake ce su zaga, ta hanyar cin mutuncin kowa, ta hanyar zuguguta al'umma. Kana jin yunwa an zuguguta ka, sai ce ai ƙara ma mutuwa. Wallahi na sha gani wanda yake shi wallahi da yana da ainihin makullin maliya, yadda ainihin bala'i yake ciki, ya ce wallahi tallahi da ya ci kaza kaza maliya ta ɓamɓare gera ta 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 ta. Aka ce to in ka mutu, ya ce wallahi to me ya gare shi? Ya sake cewa yaran nagawar, ya ce yaran da shi an da ƙahon busa tashi alƙiyama, ya rantse da Allah da ya busa shi a yau. Mutane da yawa suna ta kashe kansu, suna ta kashe kansu saboda baƙin ciki da rashin sanin addinin musulunci. Ga wani yaro shekaran jiya nan ya je hau antena ta gidan rediyon Aso Rediyo yake akan tsauna can na Katafe, ya hau can tsakiya can koli na ga yan ƙungiyar sun zo, ka sauko, ni uwa ce zan rungume ka, ka sauko, kaza kaza. Sani Allah sani ma'aiki ya sauko. Wai me kai dai ne dan Borno ne, yan uwana ma wanda nake ake yan Zamfara ne, yan kaza yan kaza ne, yunwa ta ishe mu halata shi, dan haka na ga ya kamata in ba da rayuwata. Allah wadarai da ya kuskure ya sauko akan wannan ya mutu akan dutse, daga nan tashi tun nan Allah zai halitta mashi irin wannan ƙarhe na wuta, yana hawa yana sauko har tashin kiyama, kuma zai ci gaba da yin haka in ba Allah ya gafarta mashi in musulmi ne. Ya tara dama kansa bala'i. Ina gwamnatin Najeriya inda duk matasan Najeriya za su dinga hawa suna saukowa, suna hawa suna hawa suna har su kare, wallahi ba za ta yi komai ba, ba abin za ta yi, ku mutu duk ku kare. Ai laihin na tsarin ne da na tarbiyya ita ƙasar ɗin, waɗanda suke mutanen kirki da suke cikin gwamnatin a tsorace suke, amma wallahi akwai su. Saboda haka 'yan social media da suke wannan zuguguta a hito a yi ainihin a yi zanga-zanga, wai suke cewa idan ma malami ya ce kada a yi zanga-zanga, in kana kusa da teburi ka ja, kana kusa da mimbari ka turo shi a ƙasa, saboda abinci ake nema. Haka ne, babu abin da ba za a yi ba, ai annabawa ma an kashe, ballantana malami mai huɗu ba. Amma me ya ƙarshen ka kai da ka turo malami akan mimbari? Me ya ƙarshen ka kai? Kana tsammanin Allah zai baka ne? Za ka fita ƙasar in ka yi sa'a ba, ko kuma gawarka ta zama angolle za su ci ta ko gara ko tsutsa idan bala'i ya taso. Akwai kalmomi suke fitowa ga 'yan kwamadi masu ban dariya na walakantar da magada annabawa akan wannan hukuma. Duka ina kira a gare su, ku yi hatara. Wannan ƙasar da kuke gani ta ku ce yanzu ana nan zane rigis, duk da muna cikin bala'i, muna cikin yunwa, muna cikin bandit, muna cikin yan Boko Haram, amma duk da haka har yanzu ba mu kai 1 over 100 na bala'in da Sudan ta shiga ba. Ka je ka tambayi masana, in kai jahili ne a birnin Kano, ko jahili ne a birnin Abuja, ko jahila ce ke a Sokoto, ko jahili ne kai a ina, ko kuma kana ƙasar waje kake zubuta wannan wuta, na rantse maku da Allah, bala'in da Nijar da abin ga take ciki a yanzu a abin da take sura Sudan, wallahi tallahi ba mu cikin ko 1 over 100. Ku tambayi abin da yake ciki a yanzu a ƙasar Kenya, to kalli abin da yake faruwa. Komi ya koma kango, garuruwa sun koma kangaye. Ku kalli ƙasar Misira, har yanzu ba zaman lafiya. Yan Ikhwanul Muslimuna sun suka da suka yi zanga-zanga suka kifar da gwamnati. Ku kalli abin suke fama da shi a yanzu, har yanzu ba zaman lafiya. Duk ƙasashe da suka yi wannan zanga-zanga ba yadda za a yi su zauna lahiya, saboda ita zanga-zanga ba ita ba ce asalin kawar da gwamnati. Waɗanda za su kawar da gwamnati suna kwana.
Su ne 'yan majalisun dokoki da sanatoci su da gwamnoni, su za zo su zauna su rubuta su ce shugaban ƙasa mun sauke ka, kuma wallahi dole ya tafi. Saboda haka kai talaka babu abin da za ka yi da za ka hito a kan hanya, babu abin za ka yi illa ka kashe ƙasarka. To me mafita? Shine muna jan hankalin ita kanwa uwar gami, ita gwamnati, da ta gaugauta jaye waccan takarda, wannan sa hannu da ta yi, ta gaugauta kawai. Ba a yadda ba kawai, ba mu yadda ba, 'yan ƙasa ba su yadda ba, da musulmai da kiristoci duk ba mu yadda ba, ta gaugauta jayewa. Muna kuma kiranta ta gaugauta kawo sassauci da sauƙi. Idan ba za ta iya kawo sassauci da sauƙi na abinci ba da yake neman ya buwayi 'yan ƙasa, ya mabuwayi 'yan ƙasa ba, ba za ta iya ba, ta gaugauta dawowa da tallafin man fetur. Idan ba haka ba, duk abin da ya faru ita ta ja, kuma ta kashe mu na ƙasa. Wallahi tallahi nan wannan tsokin da kake yi da wannan abin da kake ji, sai an waye gari ma ka waye gari ka faɗa ruwa, ka ga ruwa ka faɗa don ka tsira ranka, saboda fitina idan ta taso. Ba maganar shago ake ba, ba maganar wai ka ce wai za ka sha gari ba ne kai kana jiwa kana tsoki kana zage zage. Maganar ƙasar taka ta tashi aiki ne gaba ɗaya. Sai dai a tambaye ka ce ina yan uwa, ka ce baka san inda suke ba, ina mata ka baka san inda take ba, ina mijinki ba san inda yake ba. Don haka wajibi ne muna jan kunnen gwamnati, sannan muna jan kunnen 'yan ƙasa. Wallahi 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 ina rantsuwa da Allah, da za a saka min bakin bindiga a kunne na a ce in ce zanga-zanga halacce, wallahi sai dai in na gama cewa zanga-zanga haramun ce kuma kashe kashe ƙasa ne, sai a harba in mutu. Saboda imani da Allah da na yi na haramcinta da bala'i da za ta kawo a ƙasa. Amma ita ma gwamnati wajibi ne ta ɗauki mataki. Idan ba ta ɗauki mataki ba, to shi wa talaka wanda a jahili bai san ciwon kansa ba, to fa ba zai fasa yin aiki da abin da miyagu suke ba shawara ba.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.